Haka ne, Allah kuma ya mai da ku lafiya.
Amin. In ba ku manta ba, ɗan kwanakin baya da ya wuce, bayan mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni ya samu labarin ɗan matsaloli da aka samu na amfanin gona, wasu amfaninsu ya ƙone, wasu dabbobi sun cinye, sai ya ba da umarni a zo a tantance kaɗan daga cikin mutanen da wannan matsalolin ya shafa don gwamnati ta taimaka musu. An yi haka? An zo an same ku gida-gida, an bi ku, an duba kuma wanda suka fi buƙata, aka ɗauki sunayenku. Kuma ranar da aka ɗauki sunayenku, ma'aikatanmu sun muku alkawarin Allah ya yarda saƙon mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni, abin da ya sawwaka za a kawo muku hannu da hannu. An yi haka ko? To yau Allah cikin ikonsa ma'aikatanmu sun zo kamar yadda aka yi alkawari, an kawo saƙo kuma kowa a nutse an kira shi kamar yadda aka ɗauki sunanku, an zo za a danka muku kaya. To kullum mai girma gwamna ya ce mun zo ba da irin wannan saƙon mu yi muku bayani guda biyu. Na farko ya ce a jaddada cewa wannan kayan kar ku ba wa kowa, naku ne ku aka bawa. Kar kowa ya zo ya ce ya sa sunanku ku ba shi wani abu a ciki. Ba laifi ba ne ku gutsura maƙwabcinku da 'yan uwanku, amma kar kowa ya zo ya ce dan ya sa sunanku ku ba shi wani abu a ciki. Na biyu ya ce kar a sayar da wannan abun. Kar a sayar, ba na sayarwa ba ne. An ba ku ne ku yi amfani da shi, ku ci ku da iyalanku. Kar kowa ya je ya sayar. In an samu labari ana sayarwa, za a je a ƙwace, kai ma ka yi asara, shi wanda ya saya ma ya yi asara. Dan Allah kar a sayar da wannan abun. A yi amfani da shi yadda ya kamata. Wanda ba su samu ba kuma su yi haƙuri, inda rabonsu in an zo na gaba, su yadda aka tantance ku, su ma za a tantance, za a ba su iya gwargwadon ƙarfinsu. Saboda haka a yi wa gwamna Mai Mala Buni addu'a, a yi wa jihar Yobe addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Yanzu a cikin mutanen za a wakilci mutum ɗaya ya mana addu'a, kafin nan sai a ɗau kaya a ba wa kowa nashi da hankali, kar kowa ya taɓa, kowa zai fitar da kayansa. Ai kun ga yadda a nutse ake, ba wanda ya so, ba wani hayaniya, kowa da hankali ya ɗauki kayansa. Yanzu muna mana addu'a.
Amin.
Allah ba mu zaman lafiya. Amin. Allah ba mu zaman lafiya. Amin. Allah ba mu zaman lafiya. Amin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. آمين. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. آمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. آمين. اللهم ارزقنا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. آمين. إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. آمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Ashe malami ne.
Kare kare, ashe malami ne.
A dafa shi, a yi mana shinkafa da wake, za mu zo mu ci. Ya riƙe wa, kar a sayar, kar a sayar mama. Yawwa. To amin, amin. Kar a sayar. Amin, amin. Yawwa.
Akwai mai yaro.
Wannan duk nashi ne? Kar ki sayar, kin ji ko?
Usman, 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 gyara.
Yawwa, kar a sayar da shi. Yawwa. A yi amfani da shi, a yi wa gwamna addu'a.
Ku ɗaure, ku ɗaɗɗaure a hankali, ku ɗaure a hankali.
Yawwa, namiji.
Kada a sayar da shi.
Allah kada mana hau.
Yawwa, kada a sayar, a je a dafa, za mu zo mu ci.